'Yan duniya suna yi wa junansu hassada akan wani ya samu wadata, wannan bai samu ba, ko wani ya samu matsayi, wannan bai samu ba, ko wannan ya yi suna, wannan ba a san shi ba. Ire-iren waɗannan abubuwa su suke sawa ana hassada a juna, ana yi wa juna hassada. Wanda yake bai samu ba ya riƙa yi ma wanda ya samu hassada, wanda ya samu matsayi, wanda bai samu matsayi ba ya riƙa yi ma wanda ya samu matsayi hassada, wanda bai samu wata shuhura ba, ba a san shi ba, ya riƙa jin haushin wanda ya same ta. To abubuwa uku da Allah ya yi wa masu haƙuri albishir da su, kowane ɗaya ya fi waɗancan tarkacen abubuwa da ake hasada a kansu. Allah ce wa bashir sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne waɗanda idan wata musiba ta same su sukan ce lalle mu na Allah ne, kuma zuwa gare shi muke komawa. Lalle mu na Allah ne, ma'ana halittarsa ne, bayansa ne, mulkinsa ne, sai abin da ya so ya ga dama zai yi da mu, kuma zuwa gare shi muke komawa. Ko menene ya faru a nan duniya, ƙarshen ta ne za mu koma gare shi. Allah ya ce a yi ma waɗannan masu haƙuri albishir bayan ya gaya musu tabbas sai ya jarrabe su. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat, sai wa Bashir as-sabirin. Allah ce wallahi sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro. Bi shay'in min al-khawf, sai mun jarrabe ku da wani abu na tsoro, na rashin zaman lafiya, na rashin kwanciyar hankali, na insecurity, sai mun jarrabe ku da wannan. Sai mun jarrabe ku da yunwa, rashin abinci, tsadar abinci, hauhawar farashi, duk za mu jarrabe ku da wannan. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, da rashin wadataccen kuɗi a hannu, albashi yayi karanci, a riƙe fansho, duk wannan jarraba ce. Wasamara, da 'ya'yan itatuwa, da mana ta kyau, a yi shuka a kasa samun biyan buƙata, ‘yan bandit su hana ma a yi noman, saka abinci ya yi karanci. Allah ce wallahi sai mun wani muku wannan jarabawar. Rantsuwa Allah yi, rantsuwa Allah sai ya yi wannan jarabawa. Amma ƙarshe sai ce wa bashiris sabirin, ka yi wa masu haƙuri albishir. Sai ya faɗi suwaye masu haƙuri. Allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Su ne da wata musiba ta same su ce lalle mu na Allah ne. Wannan yana nuna sallamawa zuwa ga Ubangiji subhanahu wata'ala da sallamawa hukuncinsa. Mu na Allah ne, ma'ana mu halittarsa ne, shi ya halicce mu, mu bayansa ne, kuma ƙarƙashin mulkinsa muke. Shi ne ma'anar inna lillah, khalqan wa abidan wa mulkan. Mu halittarsa ne, bayansa ne, kuma ƙarƙashin mulkinsa muke. Wa inna ilaihi raji'un, kuma dukkan makoman mu zuwa gare shi ne. To waɗanda suka rungumi ƙaddarar Ubangiji da sallama ma al'amarinsa da komawa zuwa gare shi da neman tallafinsa da ɗaukinsa, wanda duk zai faɗi wannan kalma to zai cire ransa daga ganin cewa wane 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 shi zai kamun sauƙi. Wanda duk zai ce ya mai da komai ga Allah, to ba zai taɓa hango wane cewa wanan nan shi zai kawo masa sauƙi ba, ya manta da cewa Allah ne mai kawo. To wanda duk zai yi haka, Ubangiji sai masa albishir da abubuwa uku wanda Ibn al-Qayyim yake cewa kowane abu ɗaya ya fi abin da 'yan duniya suke wa juna hasada a kansa. Ulaika alaihim salawatun min rabbihim. To waɗannan suna da yabo bayan yabo daga Ubangijinsu.
Ubangiji sai ta yabansu a wajen mala'ikunsa. Babu shakka yabo idan ya fito daga wanda yake da girma, kake ganin girmansa, a ce yana yaba maka, daɗi za ka ji, kuma za ka sa rai. A ce wani babba mai mulki kullum yana ambatanka, yana faɗa alherinka, yana yaba maka, za ka yi fatan wani lokaci ka ga asar alamar wannan yaban tare da kai. Ba zai so ya ga ƙasƙancinka ba, ba zai so ya ga wulaƙancinka ba, wulaƙantarka ba. To waɗannan yaban da suke samu shine daga Rabbul Izzati wal Jalal. Allah shine mai yaba musu. Salatin Allah ga bayansa shine as-sana, sana'uhu alaihim. To wani abu ɗaya kenan. Wannan abun shine na ɗaya daga cikin uku da Ibn Qayyim ya faɗa. Sannan cewa rahma, suna da rahama ta musamman daga Ubangijinsu. Za su samu rahamarsa, tausayinsa, rayuwarsu ta duniya da ta lahira. Abu na uku, wa ula'ika humul muhtadun, waɗannan su ne shiryayyu, mana za su samu shiriya daga Ubangijinsu. In ka ɗauka yabo na Ubangiji subhanahu wataala da zai yi wa bawansa ya fi duniya da abin da yake cikinta. A haka nan rahamar Ubangiji ga bawansa ta fi duniya da abin da ke cikinta. Haka nan shiriyar da Allah zai yi wa bawansa ta fi duniya da abin da ke cikinta. To ba kowa zai samu waɗannan abubuwa uku ba sai masu haƙuri. Wa wassa ibadahu bil isti'anati bis sabri was salati ala nawa'ib ad-dunya wad din. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi wa bayinsa wasiya da su nemi taimako ta hanyar haƙuri da kuma sallah akan duk wasu masibu na duniya da na addini da za su same su. Duk wata musiba da za ta same su ta rayuwarsu ta duniya ko ta rayuwarsu ta addini, Allah ya musu wasici cewa su nemi taimakonsa ta hanyar haƙuri da kuma tsayar da sallah. Tsayar da sallah da kulawa da ita da kusantar Ubangiji da nafilfilu, wanda yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu wata'ala yake taimakawa bawa a sanadiyar yayin da ya shiga cikin wata damuwa ko wata musiba. Allah ce wasta'inu bis sabri was salah wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Ku nemi taimako ta hanyar haƙuri da sallah, kuma lalle ita sallah babban abu ne, babban abu ce mai wahala ce, illa alal khashi'in, sai ga masu kaskantar da kansu ga Allah subhanahu wataala. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance idan abubuwa suka yi masa yawa, za hazabahu amrun faza ila salah. Abubuwa suka yi masa yawa sai gaggawa zuwa ga sallah domin Allah kawo masa sauƙi. Ce arihna ya Bilal, arihna bis salati ya Bilal. Ya kai Bilal, samo mana hutu, samar mana hutu ta hanyar kiran sallah. Kiran sallah, tashi ayi sallah mu samu hutu. A cikin sallah yake samun hutunsa. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya kwadaitar da bayinsa akan wannan, su nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, haƙuri akan gujewa abin da ya haramta musu, haƙuri akan rungumar ƙaddarar da ya hukunta musu. Waɗannan daman su ne shika-shikan haƙuri guda uku. Ka yi haƙuri akan abin da ka yi haƙuri wajen biyar Allah subhanahu wata'ala, ka haƙurƙurtar da kanka akan ka bi Allah, ka bi abin da yake so, ka yi abin da yake so, ka watsar da san zuciyarka da waswasin shaiɗan. Sannan ka yi haƙuri ka kauce wa abin da Allah baya so, ka guje masa. Sannan ka yi haƙuri akan wani abu da zai same ka na ƙaddara. Kada ka riƙa kwakwazo kana kana kai kwarmatan Ubangiji wajen wani bawansa, wani mahaluki. To ku yi wannan, sannan kuma ku kiyaye sallah. Sallah ta farilla akan lokutanta, Yadda rukunanta da wajibanta har ma da mustahabbanta bakin gwargwado. Ku tsaya ku nutsu a cikinta. Duk wani abu da yake tinkarar ka, in dai za ka yi wannan da zuciya ɗaya, ka haƙurƙurtar da kanka akan bin Allah subhanahu wata'ala da gujewa abin da ya haramta, sannan kuma ka rungumi sallah akan lokacinta da kula da ita, umartar waɗanda suke tare da kai na iyalinka, ‘'ya'yanka, waɗanda kake riƙo, ma'aikatanka, kai kana da wani abu da kake riƙe da shi, wasu suna ƙarƙashinka, dukka umarce su da sallah. Wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Allah ce wa amur ahlaka bis salah, ka umarci iyalanka su yi kula da sallah, wastabir alaiha, kai ma ka yi haƙuri akan yin sallah da kula da sallah. In ka yi wannan, to kwantar da hankalinka, arzikinka zai zo ya same ka. La nas'aluka rizqan, ba ma neman kai ka azurta mu, nahnu narzuquka, mu ne za mu azurta ka. Kai dai yi wannan, ka jira sakamako. Nahnu narzuquka wal aqibatu littaqwa. Ƙarshen kyakkyawan ƙarshe yana ga taƙawa, ga masu taƙawa.